Mutum mai mutunci ba za ya shawo giya ba, mutum mai cutar jama'a ba zai kwarjini ba, mutum mara adalci ba zai yi farin jini ba, mutum mai sata ba zai yi kyan nasaba ba, mutum mai amana ba za ya cinye haƙi ba, mutum mai mutane ba za ya zama shi kaɗai ba. Ni waƙa nake yi ba wai ina tsokana ba.
Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Mujallar Matashiya ta ce zama babu gaba.
Barkanmu da sake haɗuwa ta cikin wani sabon shirin Abokin Tafiya. Shirin Abokin Tafiya shiri ne wanda mukan tattauna musamman a bisa siyasar gidan Alhaji Muhammadu Aminu Adamu Abba Boss, ɗan takarar ko kuma mai neman takarar majalisar tarayya a ƙaramar hukumar Nasarawa a jihar Kano, Najeriya. Shiri ne kuma da 'yan siyasar gidansa kan ɗauki nauyinsa wanda muke kawo muku a wannan tasha ta Mujallar Matashiya. Sannan kuma mu rubuta a mujallar da muke fitarwa a kowanne wata cikin harshen Hausa. Haka zalika mukan rubuta abin da muka tattauna cikin wannan shiri a shafinmu na yanar gizo, wato mujallarmatashiya.com.ng. A wannan lokaci babban bako, sai kai sallama da masu kallon mu.
A'udhu billahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To bari mu fara dai da abin da kusan zan iya cewa da ni da masu kallon mu ya zama sabo a ganin yadda muka saba bisa al'ada muka saba gabatar da wannan shiri. Idan muka zo muka riske ka da jar hula, yau kuma sai ga ka da faratas a kanka. Shin ko raɗe-raɗin da ake na cewar ka bar Kwankwasiyya hakan ne? Saboda mutane da dama na zargin cewar ko ka fita daga Kwankwasiyya ko kuma kana shirin barinta. Yaya gaskiyar al'amarin yake?
Eto, ni dai ɗan jam'iyyar PDP ne, kuma a bisa gaskiya ni ɗan Kwankwasiyya ne. Sa jar hula ba sai ka sa jar hula za ka zama ɗan Kwankwasiyya ba, da akwai 'yan Kwankwasiyya da yawa da ba sa sa jar hula. Ni ma ina sawa, kuma lokacin da na ga dama ina sa wata kalar ba jar hula ba. Amma a yanzu yau na yi amfani da wannan 'yancin nawa na in sa hular da kalar da na ga dama, na sa farar hula.
Na'am. To mutane da dama na ta bibiya ko kuma na ta yamaɗiɗin cewar kun bar jam'iyyar PDP ko kuma kun bar tsagi na Kwankwasiyya, musamman kai da ma jagoran ƙaramar hukumar Nasarawa a Kwankwasiyar, wato Alhaji Bala Muhammad Gwagwarwa. Shin yaya gaskiyar wannan al'amari yake?
Ba mu bari ba. Magana ta gaskiya shine, kamar yadda na yi bayani a baya, da akwai rashin adalci da aka yi mana wanda kuma ya yi mana ciwo.
Na'am.
Amma an aiko mutane da dama an ce su zo su ba da haƙuri, duk da dai ina kyautata zaton cewa da gangan aka yi abubuwan, amma dai an zo an ba mu haƙuri. Kuma shi musulmi in aka yi masa abu aka ba shi haƙuri dole ya haƙura. Amma kuma ba lallai ba ne tafiyar sai ta zama kamar yadda ake yin ta da. Ita harka ta rayuwa ta ɗan adam buƙata ce. Allah Subhanahu wa ta'ala da ya halicce mu, ya halicce mu a bayinsa, ya umarce mu da mu masa, da mu bauta masa, da akwai abubuwa da ya ce mu yi masa muna yi. To kuma har rabauta mana cewa yake idan muka yi waɗannan abubuwan ana rabauta mana cewa za mu samu aljanna. To Allah kenan fa da ya halicce mu. Ina ga ɗan adam wanda yake doron ƙasa, ɗan uwanka ɗan adam. In ka yi abin da ya cancanta kai ka yi a matsayinka, kai ma sai a nuna maka cewa an ji daɗin abin da ka yi, a yi maka abin da ya cancanta a yi maka. Ba a nuna maka cewa abun nan da ka yi ba komai ba ne, kuma kai baka isa ba, wani ne ya isa, wanda ma bai nuna yana son ya yin ba. Kai da ka nuna kana son ka yi, har kai waɗansu 'yan hidimomi domin a san cewa kana son a yi. To sai aka yi watsi da kai, aka ɗauko wanda ma bai yin ba aka ce shi ne. To babu yadda za ka yi, Allah ne ya bashi, ba wanda yake gardama da wannan. To amma da Allah ya bashi, ai ba kuma cewa yayi dole sai ka je ka taimake shi ya samu nasara akan abin da aka bashi ba.
To wannan kalaman naka musamman a farko da kake cewar kana da 'yanci da zaka iya saka jar kowace irin tagiya a kanka, da kuma alamomi ne waɗanda za su iya nuna da cewar kamar ko ka ɗan yi sanyi a cikin waccan tafiya ta Kwankwasiyya.
Eh.
Shin yaya dai al'amarin, ko kuma akwai wani shiri da ake yi na tunanin cewa tunda a cikin kalamanka ka yi magana cewar ba lallai sai kun taimaki waɗanda aka nuna a matsayin waɗanda za su jagoranta ko kuma su tsaya a matsayin takarar da za su wakilci ƙaramar hukumar Nasarawa ba misali?
Ai ba ƙaramar hukumar Nasarawa ba, har Kano har Najeriya. 'Yanci na ne in bi wanda nake so in bi, ko ina cikin siyasar ko bana ciki.
Kaga in je in jefa ƙuri'a ma 'yanci na ne. In na ga dama sai in zama na a gida ban jefa ƙuri'a ba, ba wanda zai ce na yi laifi. Harka ce ta siyasa, harka ce ta abin da na sa kaina zan yi. Lokacin da zan shiga Kwankwasiya ko lokacin da zan shiga PDP, ba wani ne shawara da shi ba, ni ne na ra'ayin kaina na shiga. Saboda haka idan na ce ni ina da kati na PDP amma babu abin da zan yi, ba wanda zai ce min dan me. Saboda haka 'yanci na ne ina so in je taro, 'yanci na ne in bana son zama na a gidana, 'yanci na ne in je in jefa ƙuri'a, 'yanci na ne in zama na in ki jefa ƙuri'a, ba wanda zai ce min dan me. Saboda haka zancen na yi sanyi ko ban yi sanyi ba, abin da nake nema fi sabilillahi shi yasa na yi waɗansu abubuwan. To kuma tun da ba bani ba, ina nan. Ba cewa na yi ba na daina yin jam'iyyar ba ko na daina yin Kwankwasiya, oh. Amma kuma kamar yadda na taɓa bayani a wata jarida, na ce wata hira da muka yi da wani mutum, na ce masa za ka iya jan doki ka kai shi rafi, amma fa ba za ka tilasta masa ya sha ruwan ba. Saboda haka ina nan a ciki, ka ce ba ka yi, na ba na yi, shikenan na amince. Amma kuma ba za ka sa ni nema in wani abun ba. Ita ce magana.
To amma dai cikin kalamanka suna nuni da kusan alamu na cewar akwai wani tsari da ake misali a ce ko antifati waɗansu su bi ko kuma wani tsari na wata jam'iyyar, ko kuma yaya za ka yi da magoya bayan ka a yayin zaɓe, musamman ganin yadda kake da ɗimbin magoya baya musamman a ƙaramar hukumar Nasarawa?
Ba harkar antifati. Na gaya maka ni ɗan fati ne. In ai ba zancen cewa za ka yi antifati, in za ka yi antifati sai ka fita daga fati ɗin. Amma ni ina cikin fati ɗin. Shi nake faɗa maka. Ni taro sai wanda na ga dama zan yi. Kuma wanda yake goyon bayana, ai shi ita maganar nan daga kan Bala Muhammad Gwagwarwa ta tashi. Shi Bala shine jagora a Nasarawa. To da akwai abubuwa da aka yi masa waɗanda mu da muke goyon bayansa ba mu ji daɗi ba. Kuma mun ce idan ba abubuwan nan aka gyara ba, mu ma ba za a ji daɗin mu ba. Ka gane? Saboda haka da akwai, ni ma, ni kaina yanzu Aminu Adamu a matsayina ina da magoya baya wayanda saboda sun ji na faɗi haka, su ma za su ce ai abin da Aminu Adamu ya faɗa in ba yadda shi ma su ma ba su yi ba. To haka ita rayuwar siyasa take. Babu wani mahaluki da zai ɗaya shi kaɗai ya ce wai shi ne yake da jama'a. Ban yadda ba.
To yanzu kamar yadda kake da magoya baya musamman a ƙaramar hukumar Nasarawa, duba ga cewar misali ko a iya cewa a kwanakin baya ma ko a wasu lokuta da suka ɗan shuɗe an ɗan so a yi zawarcin ku na barin wannan jam'iyya ko kuma raɗe-raɗin makamancin haka dai.
Na'am.
Yaya za ka yi da ɗumbin magoya bayan ka duba ga kalamanka na cewar ai kana da ra'ayi ka fita ka yi zaɓe ko kuma makamancin haka? Kana tunanin hakan ba zai raba musu hankali wajen gudanar da zaɓe ko kuma?
Ai magana guda ɗaya ce. Ka gane? Bala ne jagoranmu. Yau in ya zo ya ce ku jefa wa ne, za mu jefa wa ne.
Ko da ba a jam'iyyar yake ba?
Ha? Ai umarni ne daga jagoranmu. Su ma 'yan Kwankwasiya ai umarni aka ba su. So mu har yanzu muna kan umarninmu na cewa Bala ne jagoranmu. Har yanzu madugun Kwankwasiya bai fito ya ce ba Bala ba ne jagora a Nasarawa. Saboda haka mu a tafiyar mu Bala ne jagoranmu. Kuma abin da Bala ya ce shi za mu yi. In Bala ya ce mu jefa ƙuri'a, mu fa ba Kwankwaso ba ne yake mana magana kai tsaye, Bala yake ga ya faɗa mana. Saboda haka idan Bala ya zo ya ce mana gashi gashi, ai ita gashi gashinsa ita ce magana.
To yanzu a misali aka zo gudanar da zaɓe, kamar yadda kake magana na cewar za ku bi umarni musamman na shi Alhaji Bala Muhammad Gwagwarwa.
Eh?
Idan ya ba ku umarni misali ko ku zaɓi wata jam'iyyar wadda ba jam'iyyar da kuke ciki ba, misali ko PDP, ku zaɓi wata jam'iyyar daban, ko kuma ku fita ma daga PDP ko kuma tsagi na Kwankwasiyar, yaya kake tunanin hakan za ta kasa?
Ai Hausa ne maka. Na ce idan ya ce me za mu yi, idan ya ce kar mu yi ba za mu yi ba.
A to hakan yana nuni da cewar akwai yiwuwar za ku iya barinta kenan in dai har aka ba ku umarni daga can.
Ai bai ba da umarnin ba. Yanzu hasashe kake yi. To mu ko muna maganar abin da yake gudana ne zahiri, gundari zahiri.
A'a, misali ai idan aka ba da umarnin, in dai ya ba da umarnin.
In ya ba da umarni za mu bi.
Ko da an ce ku fita za ku fita?
Ah, to me za mu zauna mu yi? Shi ne jagoran mu, ya ga ta dace mu fita sai mu fita. Muna bin umarninsa.
To yanzu kamar misali duba ga cewar a lokacin da kai yunƙuri misali na fitowa takara don wakiltar ƙaramar hukumar Nasarawa a zauren majalisar tarayyar ƙaramar hukumar Nasarawa, a da yawa akwai ƙudure-ƙuduren da ka bayyana a baya, musamman na abubuwa da ka lissafo, rashin ruwa, makarantu da ake ta ƙaranci, da za ka yi ƙoƙari ka samar da abubuwa da za su inganta ƙaramar hukumar Nasarawa har al'umma su mora kuma sannan su ji daɗi. Wani hoɓɓasa kai ko kuma wani yunƙuri kai ganin cewar tunda waccan ba damar bata samu ba, kai kuma ai burin ka ka taimaka wa al'umma, ba wani ƙoƙari da kai don ka ganin ka biya wa Al'umma, ko kuma ka cika wancan buri naka, tunda burinka ne da ka faɗa a baya cewar kana son ka taimaki al'umma?
Ai ba za a ce babu wani hoɓɓasa da aka yi ba. Ka gane, tun ma kafin filaza, tun kafin zo in ce ma zan yi siyasa ko ina neman wata takara, ai ina yi. Bari in baka wani tarihi. Abin da ya fara haɗa ni da Kwankwaso bayan kiwon kaza shine lokacin da ya ce a zo a yi masa makarantar kiwon kaji. Yana gwamna, ya je ƙaramar hukumar Dawakin Tofa. Hakimin Dawakin Tofa, wanda shine Madakin Kano a yanzu, sai ya gayyace ni in zo saboda a tari gwamna. Da muka je fadar hakimin Dawakin Tofa, sai ya kamo hannuna, "Zo mu je in kai ka wurin gwamna in gabatar da kai." Da ya ja hannuna muka zo wurin Dr. Kwankwaso, sai ya ce wannan shine, sai ya ce, "Yaushe za ka buɗe min makarantar kajina?"
Kafin ma ya ƙarasa.
Kafin ma ya ce wannan shine, sai shi Rabi'u Musa Kwankwaso ce, "Yaushe za ka buɗe min makarantar kiwon kajina?" Na ce masa, "Ai ranka daɗe, daman sati 6 na baka. To kai hakimi kana shaida." Sai ce, "Ranka daɗe, ashe ma ka san shi." Na ce, "To ai ka ga dai da." Sai ce, "To ai dama ranka daɗe, ina son faɗa maka da akwai makaranta da yake gina mana a Sarauniya, azuzuwa da yake gina mana a Sarauniya. Ya ce bene zai irin na Kwankwasiya." Lokacin an yi foundation. So da shi Kwankwaso zai dawo daga Dawakin Tofa, sai ya tsaya a Sarauniya inda nake wannan ginin aji. Sai ya shiga izagaya, ya zagaya, ya zagaya, ya gani, sai ya hau motar sai ya tafi. Da muka zo muna meeting a Government House, na tashi zan magana, sai ya ce, "Malam Aminu, tsaya." Ce wannan mai ƙaunar jihar Kano ne, wannan mai ƙaunar mu ne. Kuɗinsa ya ɗauka yana gina makaranta, yana gina azuzuwa irin na Kwankwasiya masu ƙwari da inganci don yara su shiga su karatu. Ba kai ba wanda da baka komai sai dai ka ci abinci da kai da 'ya'yanka, ka shige ɗaki kai ta magwas. Wannan ne maka kotun abin da ya faɗa ne. Ka gane? Saboda kaga kafin ma in zo in ce ni ina da buƙata, already ina yin wayannan abubuwan saboda na san buƙata ta mutane, kuma daidai ƙarfi na ina yi. Saboda kaga da na zo yanzu ba daina ba na yi ba. A yanzu maganar nake maka, tunda aka ce babu wannan takara, na yi yunƙuri ma ina nan na ƙoƙarin in rajista, na yi rajista ta foundation. Wanda shi abin da muke muradin mu yi da wannan foundation shine mu taimaka wa mutane a ɓangarorin rayuwa waɗanda suke da buƙata, kamar makarantu, kamar harka ta ruwa. Za mu yi amfani da wannan foundation, zan yi amfani da abin da Allah ya hore mun daidai gwargwado in yi. Zan kuma yi amfani da sanayyata da yawace-yawace na na duniya da experience ina in samo jama'a waɗanda suke da halin su taimaka don a ɗabba'a rayuwar 'yan adam a duniya. Suna nan, amma in suka shigo za ka ga cewa waɗanda suke jan su yawanci mutane ne waɗanda suke so su cuce su, su karɓi kuɗin su, ba su yi komai ba. To ni ba na cikin wannan tsarin. To waɗannan su ne abubuwan da na ƙudura zan yi daga nan har zuwa ƙarshen rayuwata. Sai kiwon kajina da nake, wannan wanda sana'a ta ce. Amma a gefe wannan shine ƙudurin da na yi. Wannan kuma a yanzu magana da nake maka, har ma na fara karɓar sunan waɗanda nake so mai rajista da su, na karɓar hotonsu, na karɓar identity card ɗinsu. Kuma cikin ikon Allah nan da wata ɗaya ma muke son mu miƙa takardunmu zuwa Corporate Affairs Commission inda ake rajistar waɗannan abubuwa don a mana rajista, mu ma mu zama cewa muna da takarda wacce ta ba mu damar mu nemi taimako a wurin waɗansu kuma mu zo mu taimaki jama'a.
To wannan kayi magana ne kusan zan iya cewa a karan kanka da kuma taimako da zaka nema na kowane ɓangare, musamman na ɗaiɗaikun al'umma ko kuma ƙungiyoyi misali na duniya.
Na'am.
A yunƙuri da kai misali na ganin ka je waccan majalisa, tunda mafi yawanci majalisar nan dai ƙaramar hukumar Nasarawa ce, kuma al'ummar da ake wakilta 'yan ƙaramar hukumar ne, kuma sannan suna da ƙudurarruka. Har a maganganun ka kai magana cewar akwai mutane da aka sha turawa ba sa yin abin da ya dace. Wane yunƙuri kai don ganin ka kai ga gaci ko kuma ka cimma burinka don wakiltar al'ummar ƙaramar hukumar Nasarawa bayan da baka samu takara a wannan jam'iyya taka ta PDP ba?
To ai ka gane, jama'iyyata ta PDP ita ce mataki na da zan taka in samu wannan takara. Duk abin da zan yi a matsayina na ɗan adam dan PDP ta kalle ni ta ce eh, wannan ya cancanta, na yi. Amma kamar yadda nake faɗa maka, da aka zo ba abu ƙa'ida ta dimokuraɗiyya ba. Ba wani abu ba ne muke ta ƙorafi a kai, ba wai cewa ne lallai lallai sai an bani takara na yi ba, a'a. Cewa ne a yi min adalci, a zo a zaɓe a fidda gwani, wanda ba a yi ba. Ka gane, aka naɗa wani. To ni wannan naɗin ne ban amince da shi ba. Kuma kowa ya yi ko a wace jam'iyya ne ba daidai ba ne.
Kowa yake yi ya daina, ya ɗauki matakin da zai gyara, saboda ba haka tsarin demokradiyya yake ba. Su jama'a da suke son a ɗauko musu wanda zai wakilce su, ba su baka damar kai da kake wani gefe ko kana shugabanci ka ce kai za ka ɗauko musu wakili ba. A'a, a zaɓa ga waɗanda suka fito suna so, a zauna a baje ta, kowa ya a zaɓi wanda aka ga ya fi cancanta, ko a zaɓi wanda mutane suka ga sun fi so a sa shi. Amma in ka ɗauko mana wani kasa a to shi yanzu kamar mu a 'yan Kwankwasiya, ai Madugu ne ya fidda wani ya ce shi ne. Shi da yake son ya zauna shugaban ƙasa, wani ne ya fidda shi? Ai ta zuwa ya sai takarda ta neman cewa yana son ya tsaya shugaban ƙasa, ya biya kuɗinsa, aka ba shi fom ya cika, aka je aka yi zaɓe da shi da waɗansu mutane guda biyar. Allah bai ba shi sa'a ba, aka da shi. Kaga ba zai ce ba a yi masa adalci ba. Mu ma abin da muka nema kenan, ba rigima ba, ba faɗa ba. Kuma ina ganin cewa wannan shine ita ce hanya sahihiya da ya kamata a fidda kowa ba, amma ba a ce ba. Mu a Nasarawa duk wanda aka fitar mana, duk wanda aka fitar mana, me suka yi mana? A going back shekara, a koma baya shekara 12, duk wanda aka ce an fitar da shi ya yi takara ko ta majalisar jiha ko ta majalisar tarayya, me suka yi jama'a? Ba ga Nasarawa nan ba, har yanzu ba mu da ruwan sha, har yanzu azuzuwa ba su ishe mu ba. Me hanya ce ga ta nan shekara ta uku ana bula mana kura, in damuna ta zo a fallatsa maka ruwa, ba ka san ma ka bi da motar ka saboda za ta ko ka kare shaka abzoba ko ba da daɗi. To saboda me aka yi mana?
To cikin maganganun da kai a baya ya tuno min waɗansu ko kuma ra'ayi da muka karɓa daga hannun waɗansu 'yan Kwankwasiya a shirin da ya gabata wanda muka gabatar da kai, waɗanda har ake cewar baka da komai ma Kwankwaso ya yi riga ya yi maka riga ya yi maka wando misali, shine kusan rufin asirinka a siyasa. Yaya wancan al'amari yake ganin cewar ka ce shine kuma ya jawo ka a jiki, ganin cewar ya baka al'umma domin ka horar da su kiwon kaji ko kuma harka ta abin da ya shafi gona?
Rabi'u Musa Kwankwaso bai taimake ni a harkar rayuwa ba, na yi arziki da arziki na gani. Lokacin da Kwankwaso ya sanni ina da gidan kaji wanda akwai kaza ta kusan 100,000 a ciki. A ce wannan ne da ya zo kafin lokacin da ya neme ni ma in zo masa kiwon kaji, ai shine nake faɗa maka, ya same ni ina gina azuzuwa. Kaga inda ba ni da shi zai zo, ai ba dan shi nake gina ba. Wannan abu ne wanda na yi dan kaina, dan ina son kyautatawa mutanen da muke zaune da su saboda Allah. Saboda kaga zancen ya arzuta ni, Allah ne ke arzuta bawansa, amma ni Kwankwaso lokacin da ya gani zabuwa da zanen ta ya ganta ras. Yawa, kuma babu wani harka ta kuɗi da ta taɓa haɗa mu.
Yanzu misali ko mutane kila ko waɗanda suka yi wancan ƙuduri ko kuma furuci, ba mamaki ko ganin cewar an baka waccan dama na ganin ka horar da al'umma, kamar ko ka ɗan samu wani tagomashi daga ɓangaren hakan, ko cikin arziki an ce kogi bai gidan ba.
Ai shi lokacin da yake so a yi masa makarantar kiwon kaji, ban san wanda ya gaya masa ba ya nemo Aminu Adamu. Aka nemo ni aka bani coordinator, ba dan wani abu ba, dan na iya, dan kuma an ga na yi, ina da gonaki guda biyu a lokacin suna yi. Saboda haka ni na shekara kusan 20 da Alhaji Aminu Ɗantata. Saboda haka duk wani abu da na samu, na samu ne a wurin Alhaji Aminu Ɗantata. Na yi director na kamfanin Mansa tun daga lokacin da aka ba mu filin mai binciken mai har muka zo muka fidda mai. Ni ne director, ni ne in charge. Shi kansa sai shawarar da na bashi. To duk a ce ban yi kuɗi ba sai da Kwankwaso ya zo. So aikin tsaya dai, tsaya, tsaya dai in kai ka, ai ba harka ta gwamnati ba ce, ka gane?
A'a, da yake an baka abu ne na harka ta gwamnati misali.
A lokacin da nake wannan aikin na mai, billahi lazi albashi na ba wai rubuta maki ba, duk abin da nake so na rubuta Alhaji Aminu zai sa hannun karɓa, saboda ya san muhimmancin abin da nake yi. So ina tafiye-tafiye a ƙasashen duniya, first class ake bani jirgin saman hau. Talaka baya hawa first class. Saboda haka na daɗe Allah ya riga ya arzuta ni. Kuma ni da kake gani na ɗin nan, billahi lazi la ilaha illa huwa, tun 1982 rabon da in shafa ina da buƙata ta kuɗi in rasa. Saboda kaga ba za ka ce a Kwankwaso ne arzikin. Lokacin yana makaranta ma shi bai fara kuɗi ba, ni na yi kuɗi.
To yanzu misali a ganin cewar misali ko waccan tagomashi da ya yi maka a cikin harka ta gwamnati, a ganin mutane na tunanin ai kamar ko ka ɗan butulce masa tun da dai a wancan lokaci baka ma san shi ba, kamar yadda ka faɗa sunanka aka kai baka san shi bai san ka ba, yasa aka nemo ka yi maka wancan tagomashi.
Eh, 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 eh.
Kuma sannan dan ya yanke wannan hukunci ai sai ku bi shi tun da dai shine madugu kuma jagora gaba ɗaya a jihar ko kuma da a ƙasa.
Ai ba ai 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 ba ai ba tagomashi, ni ne masa tagomashi. Saboda da ya kira ni ina da sana'ata, ba nema nake ba, ba aiki nake nema ba.
Aka ce in zo in yi saboda an san na ƙware, saboda an san zan iya, saboda an san cewa Aminu Adamu jajirtaccen mutum ne. Na zo kuma na tsaya, radda i fara zuwa ya ga abin da muka yi, abin da ya juya ya ce mun, "Chairman, duk ka mai da su mun su likitocin kiwon likitocin kaji." Kuma abincin da ake yi, kuɗi da ake ba mu, muna kashe mutane ne. Babu algus a cikin abincin kajin da na ba, tsakin da na siyo musu, ban siyo musu rubabbu ba, ina siyowa ne daga kamfanin da ya fi ƙwarewa a ƙasa kaji a Najeriya. Har manajin daraktan su na ɗauka na kai makarantar, inda ba na sayan kayansa ba za shi ba. Kuma har zuwa yayi ya ba su kyautar kaji shi da kansu. Kuma abincin da muke yi, sanda muke yin sa daidai gwargwadon yadda aka yi mata a abincin kaji. Da aka zo ana tafiya, mutanen gwamnati suka ga cewa ana bani kuɗi in na faɗa, saboda an ga shi da ya zo ya gani ya ji daɗi, ya ce mun, "Chairman, duka mai da mun su likitocin kaji." Na ce masa, "Ranka ya daɗe, ai abin da kake so a yi kenan, amma akwai matsaloli a wurin nan." Ya ce, "Duk na maka approving, ka je ka rubuto bokon ka kawo." Kuma har executive council ya kira ni, na je na shiga, aka ce na yi bayani, na yi bayani, aka yi mun approving, aka bani. Ana tafiya, ana tafiya, da muka yi wa mata kamar 1,500, sai ma'aikatan gwamnati sai suka fara ganin ƙyashi, saboda zan zo in ce a bani kuɗi, a bani. Ba yana bani ba ne kawai haka kawai, ya san zan kashe masa kuɗinsa, ya je ya ga abin da ake da kuɗin. So ya san cewa ba muna-muna ake masa ba. Ka gane? So da muka zo tafiya ta tafiya, sai aka ce wai sai in nemi matsayin darakta na makarantar. Na ce ni ba aiki na fito nema ba. A inda nake aiki na bari da kaina don kan kaina na 2003, 2003 na bar aiki. Ina top, ni ne oga kwata-kwata. Alhaji Amin Ɗantata baya sauraron wani a Kano fiye da ni a lokacin a shawara. Kaga da na ajiye aiki na zo ina kiwon kazata. Saboda kaga ba buƙata bace ta kai ni makaranta, ba buƙata bace ta kai ni Tukui, taimako ne na je yi. Kuma billahi lazi ya san na taimaka, saboda ya gani da idansa, ya yaba da idansa. So ba wai ta goma shi ba ne da aka kai ni na je in karɓa, babu.
Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon wannan shiri na Abokin Tafiya, shirin da yake zuwar muku ta mujallar Matashiya, inda muke tattaunawa da ɗan takarar majalisar tarayya a ƙaramar hukumar Nasarawan jihar Kano, Najeriya, Alhaji Muhammadu Aminu Adamu Abba Boss, wanda muke tattaunawa akan al'amuran da suka shafi siyasa da kuma jam'iyya da kuma al'amura da suke na yau da kullum, musamman ganin yadda aka gudanar da siyasar da ta gabata, musamman da shi madugun Kwankwasiya, a Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. To bari in dawo gare ka yanzu. Idan muka ɗauko misali siyasar jihar Kano, ga siyasa nan dai kusan za a iya cewa lokaci ya kusa, magariba ta kusa kawowa, a lokaci na kaɗa ƙuri'a na gab da zuwa. Gwamnatin jihar Kano na ƙoƙarin zabarin mutane waɗanda za su tallafe ta wajen ganin ta kai ga gaci domin ta ɗora da ayyukan da ta ƙudura ko kuma take kan yi a yanzu. Me za ka ce a kan gwamnatin jihar Kano, misali idan ka ɗauki ayyuka da aka gudanar, idan ka ɗauki misali ayyukan jihar Kano a yanzu da kuma wanda tsohon gwamna Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya yaya za ka auna su a mizani don ganin cewar idan muka yi la'akari da maganganunka na baya na cewar idan aka umarce ku da cewar ku iya taimakon wata jam'iyyar za ku iya yi, misali ya za ka auna matakin ayyuka na wannan gwamnatin da kuma gwamnatin da ta gabata?
Ka gane, su ayyuka da ake yi ana yin su ne domin jama'a. Ka gane, da akwai abubuwa da ya kamata a ce an yi su ba a yi su ba. Kwankwaso ya zo ya yi ayyukansa kuma ya tafi ya bar ayyuka da yawa waɗanda ba a ƙarasa ba. A wurinsa Ganduje bai ƙarasa su ba, ya masa laifi. Ka gane, Ganduje da ya zo shi ma so yake ya yi ayyukan da mutane za su ce, "Eh, kai ma ka yi gwaninta."
Wato idan ya ɗora da waɗancan mutane za su ga kamar ko aikin gwamnatin da ta shuɗe ne kenan.
Ai aikin duk na mutanen Kano ne. Ka gane, akwai rashin fahimta gaba ɗaya a gano da mu mutanen da su masu mulkin. In mutum ya yi aiki, ai mutane ba jakai ba ne, mutane da hankalinsu. So in ka fa yanzu bari in baka misali, yanzu kamar wannan gada ta kasuwa da aka yi daga Wafa aka ɗauko ta aka kawo ta Murtala Muhammad Way. Kaga ai Kwankwaso ne ya fara, amma lokacin da ya fara abin da ya tafi ya bari yana da yawa. Amma yanzu zaka ga har kwalta an shafa, an kuma iyakacin ƙoƙarin a yi. So ai kaga aikinsa ne aka ƙarasa, kuma ko wani yana so ko wani baya so an ƙarasa wannan aikin, kuma mutanen Kano zai amfana, kuma cinkoson da ake son a rage ɗin shi zai rage. To Ganduje ya zo ya yi wata a ƙofar ruwa, Ita wannan hanyar ta ƙasa. Ya yi wata a can da akwai wacce Kwankwaso ya fara a hanyar Fanshekara, ita ma an ƙarasa ta. An ce ga wata nan za a yi a Dangi. An ce kuma za a yi daga Ƙofar Mata.
Ake yi ma dai tunda ko
Ita ga wata can ana yi a Dangi. Ko kuma an ce za a yi daga Ƙofar Mata zuwa Singa.
Wadda za a yi a yanzu kenan ko kuma ake shirye-shiryen farawa.
Yauwa, ita ce aka ce za a yi. Eh. Kuma har an ce har an ware kuɗi da za a yi ta a cikin kasafin kuɗi na shekarar nan mai zuwa. Saboda haka duk waɗannan abubuwa abubuwa ne da suke kawo wa Kano ci gaba. Ƙila da akwai waɗansu abubuwa da Kwankwaso ya yi wanda ya kamata a ce an ci gaba da su, ba a ci gaba da su ba. Amma kuma shi shine gwamna, shi aka ba ragaman mulki, ba Kwankwaso aka ba ba. Kwankwaso ya yi nashi ya tafi. Saboda haka shi wanda yake ci, abin da ya ga ya dace ya yi a lokacinsa shi zai yi.
To yanzu misali idan muka ɗauko ayyukan muka saka su misali a faifai, muka ɗora su a mizani, ganin cewar shi can ga abubuwan da ya yi gwamnatin da ta shuɗe ya yi ƙoƙari wajen ayyuka misali nasa ya gama, shi kuma ga abin da yake a kai.
Eh, eh, mm, mm, mm,
Ya za ka ɗora mizani wajen yin ayyuka duba ga cewar ga ɗan takarar da aka tsayar a yanzu misali a tsagi na Kwankwasiya?
mm. To ai ba za ka iya cewa ba za ka san dukkan abin da aka yi ba. Ka gane? Wanda kake gani ɓaro-ɓaro a fili su ne ka san an yi. Amma wanda ake yi a ƙasa don a inganta abubuwa ba za ka san su ba.
To yanzu misali
Ka gane? Yanzu bari in baka misali. Kaga kamar wannan makarantu da muka yi na kiwon kaji, kaga ai yanzu ba a kiwon kajin. Shi ƙila yana da tashi hanyar da ya fito yake taimakawa mutane su koyi sana'a su dogara da kansu.
Ga shi nan ana ta horar da matasa ayyuka misali kamar na
To ai shi ne nake faɗa maka. So kaga shi ta haka ya ga cewa zai yi. Saboda haka ba lallai abin da Kwankwaso ya yi shi ne ya kamata shi ma sai ya yi ba.
Eh, ai abin da muke magana misali idan muka ɗauko ayyukan da ake yi ba lallai sai waɗancan ba, aka ɗauko na gwamnatin da ta shuɗe aka ɗora su misali a mizani sannan kuma
Malam Abubakar, ni ba za ka sa ni in zama alƙali ba. Ka gane? Mutanen Kano ne za su zama alƙali saboda su aka yi wa aikin nan.
A'a, to yanzu misali
Ni ba zan ɗora sikeli ba. Yauwa, ka gane? Na san Kwankwaso ya yi aiki wanda ni na yaba. Ganduje ma ya yi ayyuka wanda shi ma na yaba. Saboda haka wanda ya fi wani kuma mutanen Kano su za su yi jaji.
Ok, amma yanzu kun yarda cewar gwamnatin jihar Kano ta yi wani namijin ƙoƙari wajen gudanar da ayyuka misali a A'a, a yanzu gwamnatin da take kai ta yi wani hoɓɓasa da har mutane za su
Ban gane kun ba. Eh, eh. A'a, cewa kai kun yarda, kun yarda musuwa.
al'umma misali na Kwankwasiya.
A? To ai yan Kwankwasiya an suka ce ba su yi aiki ba ma, ai a gaskiya ba a dubi Allah ba. Saboda aiki dole an yi aiki.
To ana magana cewar ko kuma in ce wasu daga cikin 'yan Kwankwasiyar na cewar ai ba abin da aka yi misali a
A zancen babu abin da aka yi fa zancen wannan zance ne. A ce babu abin da aka yi a Kano, a gaskiya mutum ko makaho ne shi ba zai ce babu abin da aka yi ba.
yanzu an yi wani hoɓɓasa kenan.
Ni ka gane ita wannan matsala, watan ni ina ganin ko tsakanin Ganduje ne da Kwankwaso suke da matsalar su. Amma ni a wurina shi wancan gwamna ne, wannan ma gwamna ne. Kuma duk abin da wancan ya yi akwai area ɗin da inda ba a yi daidai ba. Shi ma wannan duk abin da ya yi akwai area da inda ba a yi daidai ba. Kuma wannan ya zama dole saboda duk mutane ne. Kuma dukkan mutum ajizi ne.
Kowa zai iya yin kuskure kenan.
Ai da ni da kai da su ai duk mutane ne. Saboda haka in dai kana mutum dole kai wani kuskure.
To tun da dai yanzu misali in
Watan matsalar Malam Abubakar, ka gane akwai mutane a cikinmu waɗanda ba sa duban Allah in za su yi abu. Sai ka zo ai ta zuga ka. Ai ba in ba kai ba wallahi ba ai ta zuga ka, ai ta zuga ka. Shi tsarin ma gaba ɗaya na mulkin. Wato za ka ga cewa yana sa mutum ya yi girman kai. Yana sa mutum ya ji kamar shi ne kaɗai, kamar wani zaɓaɓɓe ne, watan Allah kamar ya gafarta masa. Saboda mutum ne zai fito ya ga mutum 1000 suna jiransa. Da ya fito kowa ya miƙe. A jawo mota ana "Your Excellency." Yau da asuba kiran sallah muke yi a nan, amma ina jin jiniya wu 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 wu, ake wa jiniya? In gwamna ne ya fito ba kowa kan titin. So wa kake wa jiniya? So wayannan abubuwan suke sa kansu ya gingirgin. Kuma sai a samu mutane waɗanda ba su da mutunci sai su zo su ta zuga su, su ta zuga su, su ta zuga su. Suna ce musu daga su babu kowa, daga mutum ne. So in kana yi tun ma baya sauraron ka sai abin ya je kansa. In ka zo kai masa magana cewa ka gani, ka tuna labarin sarki wanda yake malami yake zuwa ya ce masa Allah ya ba da ikon gayaɗi? Ya ce amin. Wata ran malamin ya taho fadawa suka ce masa ranka ya daɗe, wancan malamin dan raini ya zo ya dubi sarkin duniya kamar ka ya ce wani Allah ya ba da ikon gayaɗi. Sai suka zo aka ce aka kama malam a kulle shi. Sarki ya kwana 7 bai gayaɗi ba. Aka ce ko malamin nan ne da aka kama? Shi ne aka ce a fito da malam. Malam yaya? Sarki ya ce to ina zuwa ina masa addu'a, kun ce raini ne. Ce ranka daɗe Allah ba da ikon gayaɗi. Sai aka yi a fada. To kaga ai ya saurari wa'annan mugayen mutanen. Shi ba mutum ba ne, ba zai yi gayaɗi ba. To haka abubuwan al'amuran suke tafiya.
Kowa yake kan mulki sai a ziga shi, a ziga shi, a ziga shi, a ɗora shi akan wani mataki wanda shi ya san bai kai nan ba, amma mutane sun kai shi. To ba za mu samu yadda muke so ba.
Yanzu duk da cewar misali idan muka ɗauko ko kuma muka ɗan koma baya kaɗan a siyasar da ake gudanarwa a yanzu, misali kuna tsagi na Kwankwasiya, ga kuma tsari na gwamnati da ake shirye-shiryen yin zaɓe a yanzu. Kamar yadda kai magana, misali yanzu idan muka ɗauko siyasar jihar Kano da kuma shi wanda aka tsayar misali a tsagi na Kwankwasiya ko kuma jam'iyyar PDP ta tsayar a matsayin ɗan takarar gwamna, akwai sauran jam'iyyu da dama waɗanda suke neman takarar gwamna. A yaya kake tunani wajen ganin kun mara wata jam'iyyar ko kuma wani ɗan takarar baya don a ci gaba da taimakawa al'umma? Tunda misali akwai mutanen da ƙila ka yi mu'amala da su waɗanda suke da ra'ayi na taimakon al'umma, tunda dai kaga a matsayinka na kusan za a iya cewa wani jigo ko kuma wani mai yin amo a ƙaramar hukumar Nasarawa, kana da magoya baya da dama. A yaya kake tunani wajen ganin an ɗora wani shugabanci a jihar Kano na yadda za a samu a ci gaba da ɗora jihar Kano a kan saiti?
A siyasance Bala ne.
A takarar gwamna fa ake.
A ko takarar wa mai Bala ne. Wanda ya ce mu jefa shi za mu jefa, ko gwamna ko ɗan majalisar tarayya ko ɗan majalisar jiha ko kansila ko shugaban ƙasa. In ya ce ku jefa wancan za mu jefa masa.
Ko da wata jam'iyyar ne?
Ko a wace jam'iyya ce, inda ya ce mu jefa wancan za mu jefa, za mu jefa masa.
Ba mamaki ma idan ya ce ku fita ma za ku iya fita kenan.
A wannan ai na faɗa maka tun farko. Dama in ya ce mu fita ma daga jam'iyyar sai mu fita.
Duk da cewar an ce shi madugun naku shine kusan ya azurta ka a siyasa har ka samu wani abu.
Arzutawa.
A ai misali da ake cewa shine ko sila da ya sa ka samu kuɗi ko kuma shi ya yi maka komai kamar yadda wasu suke faɗa.
Malam Abubakar, ka gane? Ina ofisa na banki 1973, ina sa hannu ni bi signature ne a Bank of the North. Saboda haka abin da ake kira senior service, ina da gida a daji, ina da mota. SLA 74. Da na bari na bar banki na tafi na yi karatu a Ingila, na dawo. Na zo na shiga Rally Industries Nigeria Limited a matsayina na accountant. Ba a 1987 na zama finance director na Rally, ni ne finance director ɗinsu, ni ne company secretary. Saboda haka duk wani abu da ake riƙewa a office na riƙe. Duk kuɗin Rally da yake fita kwabo da ɗari sai da sa hannu na yake fita. Kuma na zauna na riƙe wannan mukami wurin shekara 10. Saboda kaga zancen a ce wani ne ya arzuta ni ba Allah ba. Ai ina jin ma maganar ma ba ta da daɗin ji. Kuma kamar yadda na faɗa maka, wannan kiwon kaza da kaga ina yi, ina yin sa tun 1980. Tun 1980 na fara kiwon kaza, ina yi in na tashi daga aiki in tafi gona ta. Har na zo ma aiki na ya hana ni ma in je gonas. To har na zo na riƙe wannan kamfanin na mai da nake gaya maka. Na zo na bar aikin, na dawo ina kiwon kazar kansa tsaye. To kuma me zan ce, ni lokacin da Kwankwaso ya san ni a fi sabilillahi ni ba talaka ba ne. Da arziki na ya gani. Kuma babu wani abu da ya yi don ya ƙara min kuɗi a rayuwata. Ka gane? Babu wani abu da ya yi min don ya ƙara min kuɗi.
Kuma jar hular da kake sawa kuma?
Jar hula da nake sawa ra'ayina ne. Lokacin da na je na yi kiwon kaji, na ga abin da yake wa mata, na ga abin da ake wa yannan matan don a taimaka musu a rayuwarsu. Wannan abu ya shiga zuciyata. Shi yasa ka ga na sa jar hular.
Yanzu kuma gashi ka fara ajiye ta a gefe.
Eh to ai saboda ai tafiyar, ka gane, na ga ba yadda na ɗauka take ba take.
Ko kuma sauyawa ta yi daga yadda take ɗin da?
Ba sauyawa ta yi ba. Wannan kula da mutanen da tausaya musu in yana nan, to a harkar mu'amala kuma da waɗanda suke kewaye da shi, an riga an zige shi. Ka gane, sun ce ko jaki ya tsayar za su bi shi. To kuma wannan abun ya shiga kansa, ya ƙi ya tsaya tana tantaya cewa shi ma ɗan adam ne, waɗannan kuma burma shi suke yi. To sai ka ƙyale shi a ta burma shi. Radda ya gani zai ce su Aminu Adamu sun faɗa min gaskiya ban ji su ba a lokacin. Yanzu ko wannan magana ga ta tabbata.
A yanzu misali kusan za a iya cewa a jihar Kano ko kuma a 'yan Kwankwasiya ko kuma 'yan jam'iyyar PDP tsagen Kwankwasiya, ba a taɓa jin wanda ya fito ya amo kusan makamancin irin naka ba.
Eh, saboda mutane suna ta karawa akan abin da bai kamata ka kara ba.
Kamar me kenan?
Duk abin da mutum ya yi in ba daidai ba ne ka faɗa masa, ka fita haƙƙinsa.
To me yasa da dama ciki kuma babu mutanen da
Ato, ai shine na ce maka akwai mutane waɗanda munafukai ne. Su so suke su biya rima a sha kiɗa, saboda haka ba sa son su ɓata masa rai, ba sa son su faɗa masa gaskiya. Ka gane?
To yanzu idan kun faɗa ɗin yana ɗauka?
In ma bai ɗauka ba, ai da akwai ran da za ta zo ya zauna ya tunani ya ce kaga ko wani a lokaci kaza ya faɗa mun, ban yi aiki da shi ba, ashe gaskiya mai ƙaunata ne.
Ni na faɗa wannan magana, zan sake faɗarta. Ni a wurina mai ƙaunarka shine wanda zai faɗa maka abin da kai ba daidai ba ne. Ya faɗa maka gaskiya ko tana da ɗaci, ko za ka so ka ji ta ko ba ka son ka ji ta. Ya rage naka ka ɗauka. Idan baka ɗauka ba ma, duk da ta fashe za ka ce ka kuwa na fa ya faɗa min, ni ne na ki ɗauka.
A cikin fa 'yan Kwankwasiyan nan akwai waɗanda za a iya cewa suka barta, akwai kuma waɗanda suka ja jiki kwata-kwata suka daina shiga kusan al'amura na tsari na Kwankwasiyar. Ban sani ba ko kana cikin su. Menene manufarku akan haka? A gyara ne ko kuma a kuna shirin fita daga ita ne?
Ai zancen fita daga ita, babu wanda zai sa ni yin abin da bana son yi sai in ni ne nake son yi. Kuma koyaushe ina gaya mutane, kar ka bar abu dan wani yana son ka bari. Ka bar shi lokacin da kai kai ne dan ƙashin kanka kai. Saboda haka ni dan Kwankwasiya ne, ina nan a Kwankwasiya, kuma babu wanda zai sa ni in bari sai in ni ne nake son bari. In zaka kwana kana zagi na, in zaka shekara kana zagi na, in za ku miliyan kuna zagi na, ina nan daren dandam, kuma ba zan fita ba sai in ni ne Aminu Adamu na ce ba zan fita ba. Jagora na in ya ce mu fita za mu fita, amma ni ba zan fita ba dan wani a cikin Kwankwasiya baya son ni in zauna dan ban yarda da ra'ayinsa ba.
Akwai magana da take yawo ko kuma kalamai na shi gwamnan jihar Kano da yake magana cewar akwai waɗansu manyan fulogai na jikin shi Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso a jihar Kano na jiki-jikinsa, musamman akwai wanda ya yi yunƙuri na a tsaye da shi takarar gwamna, kuma an san na jiki ne masu yi masa hidima. Sannan kuma akwai waɗanda ake da yaƙinin a Nasarawa suke. Anya babu kai ko kuma shi jagoran naku a cikin wannan harsashe ko kuma ƙoƙari na zabarin waɗannan fulogai da ake ciki kuwa?
To ba sai ka tambayi gwamnan Kano ba? Ba shi ya faɗa ba? Ni ne na faɗa? Ka tambaye ni?
A ai wai da ake maganar cewar akwai waɗanda ake zargi ko kuma ake zabari za su zo kuma fulogai ne.
To,
A yanzu a jihar Kano misali idan aka ɗauko mutanen da suke da jama'a, idan aka ɗauke wancan da ake magana na
menene na zargi? Malam Abubakar, a Kwankwasiya an ɓata mutane da yawa. Ka gane?
Ai manyan fulogai aka ce.
Idan ka je jikin Rabi'u Musa Kwankwaso, mutanen da ka saba gani da a jikinsa kana ganin su?
Eh. Ai da aka ce manyan fulogai kuma a Nasarawa akwai waɗanda ake harsashe.
Ai shine nake kai ka. Shine nake shi. To, a Nasarawa wannan ni idan lokaci ya zo, idan Bala Gogoro ya ce mana mu koma, za mu koma. Amma kuma shi ita Kwankwasiya da akwai mutane da yawa waɗanda aka cizgunawa, musamman waɗanda suke jagorori.
Abin da nake nufi yanzu babu wata magana tsakaninku da shi ita ko kuma ita gwamnatin jihar Kano, a gwamnatin jihar Kano misali.
Shiwa, ai da akwai da kaji, shi ma hasashe yake yi saboda ya san cewa an ɓata kuma ya ga ba a tafiya yadda ya kamata a tafi. So hasashensa yake yi.
Akwai yiwuwar ƙila idan aka taya ƙila ku amsa.
Ɗan siyasa ne fa. Mu ma 'yan siyasa ne.
A ina tunanin a misali idan aka taya ko da waɗansu buƙatu ko waɗansu abubuwa za ku iya amsawa.
Yau idan ai in ka taya sai an taya maka daidai kake sallamawa.
In dai an taya maka yadda kake so za a iya sallama kenan.
Ah, to ai daman siyasa ba buƙata ba ce ta kai. Shi wanda yake yin ta ba shugabancin ƙasa ya nema ba.
To masu kallon mu, kusan zan iya cewa a wannan lokaci za mu ɗan ɗisa aya ganin cewar lokaci kusan mun gabatar da wannan shiri na tsawon sa'a guda. Ku ci gaba da bibiyar mu kamar yadda kuke kallo mujallar Matashiya. Za ku iya kallon wannan hira kai tsaye a tashar da muke saka ta YouTube. Haka zalika za ku iya kalla a shafinmu na yanar gizo wato mujallarmatashiya.com.ng. Za ku iya karanta a nan ma har ila yau kuma ku karanta a mujallar da muke fitarwa a kowanne wata cikin harshen Hausa, wato farkon wata, wato mujallar Matashiya. A wannan lokaci sai kai sallama da masu kallon mu, ba dan babu abin faɗa ba ko kuma in ce ba dan tambayoyi na sun ƙare ba.
Malam Abubakar kenan. To jama'a, a gaskiya an zo wata kaka ta siyasa wacce da akwai maganganu da yawa kuma kullum samun canji ake na harkar da take gudana. Saboda haka za mu tsaya a nan, kuma idan da akwai sabon abu da ya fito wanda ya kamata ku sani, za mu sake zama da Malam Abubakar mu sanar da ku. Amma a yanzu dai sai ku haƙura da abin da kuka samu. Na muku sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To masu kallon mu baki ɗaya kusan zan iya cewa a nan shirin ya zo ƙarshe ba dan mun gama ba. Amma ban san menene saƙonka dai ga al'umma ba. Ya kamata a ce ko ban sani ba ko kana da wani albishir da zaka musu a kai.
Eh, albishir, saƙo da zan ba al'umma ba albishir ba ne. Ni dai kawai ina son ku zaɓi mutumin da kuka ga ya cancanta ya muku jagora, ya muku shugabanci. Zancen wata jam'iyya ko wani waye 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 kawai ku manta da shi. Ku zaɓi wanda kuka ga zai muku aiki, wanda kuma zai fidda ku daga cikin uƙubar da kuke ciki. Ba kawai mutum ya zo ya bushasharsa ba ya tafi ka jefa masa ƙuri'a bai ma san ka yi ba. Saboda haka duk wanda kuka ga zai muku ku zaɓe shi. Ba wata propaganda da zan muku da ta wuce wannan.
Allah ya ba da sa'a.
Da alama dai wannan kalaman naka dai suna da harshen damo, ba mamaki dai a shirinmu na gaba. Kalamai kai masu harshen damo. Masu kallon mu, kusan zan iya cewa baki ɗaya a nan shirin ya zo ƙarshe. A madadin 'yan siyasar gidan Alhaji Muhammadu Aminu Adamu Abba Boss, ɗan takarar majalisar tarayya a ƙaramar hukumar Nasarawan jihar Kano, Najeriya, da jami'in da ya ɗaukar mini hoto Ahmad Haisan Buhari, ni da na gabatar Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu haɗu a shiri na gaba. Ba mamaki akwai sabon.
Mutum mara adalci ba zai yi farin jini ba, mutum mai sata ba zai yi kyan nasaba ba, mutum mai amana ba za ya cinye haƙi ba, mutum mai mutane ba za ya zama shi kaɗai ba. Ni waƙa nake yi, ba wai ina tsokana ba, mujallar Matashiya ta ce zama babu gaba.